Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da halayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna ko ba ma dai akan matsalar tsaro da take ci gaba da addabar Najeriya. Abubuwa sababbi na ci gaba da faruwa na matsalar tsaro da ƙara taɓarɓarewarsa a wasu sassa na ƙasar nan. Abin takaici, a daidai lokacin da ake cece kuce, ake Allah wadai da nuna damuwa da alhini game da yadda aka samu sakaci har 'yan ta'adda suka iya keta jihar Kebbi suka kwashi ɗalibai kimanin 25 suka kutsa jeji, aka je Neja aka kwashe ɗalibai, wanda daga baya update na adadin yaran da suka ɓata waɗanda ake zaton an sace sun fi mutum 200, wanda coci wato ƙungiyar kanta ƙasa daga cikin wato ina nufin ɗaliban da aka sace a jihar Neja a makarantar Kiristoci wacce ake kira da suna St Mary ɗin nan, wacce muka yi magana akan ta a baya, wacce coci ce, makaranta ce ta cocin wato Katolika. Sun faɗi adadin sama da mutum 200, duk da cewa an ce wani adadi daga cikin ɗaliban sun samu sun kuɓuta. To wannan abu ne mai tada hankali sosai. Ana cikin irin wannan alherin kuma ma dai irin waɗannan abubuwa sun ƙara faɗaɗa, an sake samun wato sace wani adadi na mata a wasu guraren. Misali, ɗazu-ɗazu nake gani a jaridar Aminiya, wacce ita ce asalin Daily Trust da muka sani, wacce take da cibiya a Lagos. Wannan jarida ta Aminiya ta wallafa cewa mayaƙan ISWAP sun sace wasu 'yan mata 13 a ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno. Wannan rahoto ne da ya fito da zafi-zafinsa a daidai lokacin da wannan cece kuce ya yawaita. A daidai da abin da suka faɗi shine wato waɗannan 'yan mata da aka sata, ɗaya daga cikinsu ta ci nasarar tserewa ta koma gida, amma sauran suna hannun 'yan bindiga, wanda kuma 'yan ta'addar Boko Haram su ne suka yi wannan aika-aika. Haka zalika hukumar 'yan sanda sun tabbatar da ainihin wato faruwar wannan mugun abu a cikin wannan karamar hukuma ta Askira Uba. To fa hakan ta faru ne a daidai lokacin da gwamnati ta ɗauki zafi, ake yaɗa wasu hotuna da wasu bidiyoyi da aka nuna cewa sojojin Najeriya sun kutsa dazuka suna ci gaba da neman wato waɗanda aka sace. Kamar da shi kansa ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya shelanta cewa sun ci nasarar gano inda aka ɓoye 'yan matan jihar Kebbi, mana sun yi bincike sun gano inda suke, wanda hakan yake ba da hoto da nasara. Haka zalika yana daga cikin nasarorin da aka samu, kamar yadda gwamnati ta shelanta cewa an ci nasarar kuɓutar da wani adadi na yara masu yawa, musamman a jihar Kwara, waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Kamar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan cikin wani rahoto da BBC sashen Hausa suka wallafa cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da cewa masu ibada 38 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a cocin Erugu da ke jihar Kwara. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Tinubu, ma'ana a cikin Twitter, ya wallafa cewa Tinubu ya kuma tabbatar da kuɓutar ɗalibai 51 cikin 315 da aka sace a jihar Neja. Ma'ana an samu kuɓutar ɗalibai masu yawa kenan, wanda adadin ɗaliban ya kusan kai kimanin mutum 100 kenan daga jihar Kwara da jihar Neja. Godiya ga jami'an tsaron mu, a 'yan kwanakin nan an ceto dukkan masu ibada 38 da aka yi garkuwa da su a Eruku na jihar Kwara, in ji shi. Sai dai bai yi ƙarin bayani ba kan yadda aka ceto su, a cewar BBC sashen Hausa. So yan uwa masu kallo, Allah maku rahama, duk da irin waɗannan nasarori da ake ƙarin ana samu fa dai a irin wannan yanayin ne can waɗancan su ma suka ɗabi 'yan mata. Kamar yadda kuke gani, 'yan bindiga sun ƙara dawowa da sabon salo na satar mata, musamman ɗalibai, wanda hakan yana tabbatar da wato yana nuna duniya a fili yadda tsaron Najeriya ya rauni. Ko da yake ana kallon hakan a matsayin wani makirci ne da ƙasashen waje, musamman hakan ya zo bayan da Trump ya shelanta cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Idan hakan ya faskara ya zama ya karɓaɓɓe ko abin yadda ko ya zama hujja da za ta kuɓutar da Amurka ta turo sojojinta Najeriya, ana zargin wato kamar daga waje ake ruro wutar wato shigo da wannan salo na sace ɗalibai, musamman gashi ɗaliban sun haɗa da Kiristoci masu yawa, wanda hakan zai bawa Amurka kamar wata dama ta mamayi ta turo da sojojinsa su kutso Najeriya. Ba da jima ba shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake sukar gwamnatin Najeriya akan tsaro, inda ya soki gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da gajiyawa wajen samar da tsaro, har ma yana ikirarin jingina ita wannan gwamnati da cewa gwamnati ce ta akwai ya babu, babu wani abu da yake da tasiri a cikin gwamnatin ta fuskar tattalin arziki wala ta fuskar tsaro.
A haka soke-soke suka fito daga Trump, wanda hakan ya haifar da zargin ko akwai makircin waje game da abubuwan da ke ƙara wakana a cikin ƙasar. Ba shakka idan babu wannan, to fa gwamnatin Tinubu a iya cewa ta samu matsala ta wannan fuskar daga cikin gida, domin kuwa abin da aka gaza tabbatarwa da Trump na hujjoji zai iya gaskatuwa aikace daga ga Amurka, kuma ta aikata abin da take so, ko da abin da aka zarge ta ba haka ta da fata ba, sai zama hujja da za ta zo ta aikata hakan. Da haka dole ne gwamnati ta kaimi ta tada ta yantikin da za ta yi ta ga ƙarshen waɗannan matsaloli. Ko da yake zargin Trump an daƙilar da shi ta fuskar hujjoji da aka samu, har Papa Roma na duniya ya yi magana ya wanke ainihin cewa wannan ba gaske ba ne. Haka misali tawagar Nuhu Ribadu sun je sun tattauna akan wannan batu, sun tabbatar da Amurka hujjoji da suke tabbatar da ƙaryar abin da aka faɗi. To amma dai abubuwan da ke wakana za su iya ba da hujja a ce gaske ne, domin ga abin da yake faruwa. Da haka Najeriya tana buƙatar addu'a ƙwarai da gaske domin ta kuɓuta daga makircin maƙiya. Duka banda wannan, akwai rahotanni da yawa da suke yawo na ɗaiɗaikun mutane da aka kashe, aka garkuwa da wasu da wasunsu. Misali, wani rahoto ya fito da ɗumi-ɗuminsa a jihar Bauchi cewa 'yan bindiga sun kashe shugaban 'yan agaji a jihar Bauchi, sun kuma sace matarsa wacce take shayarwa. Sun sace matar tare da jaririnta bayan kashe shi wannan shugaba na agaji. Kamar yadda rahoton ya nuna a wani shafi da magani na Facebook wanda ya har wajen nakalto abubuwan da ke faruwa mai suna Dokin Ƙarfe. Wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun kai farmaki a daren jiya a gidan wani jami'in tsaro na al'umma unguwar Zalau, ƙaramar hukumar Toro ta jihar Bauchi. A yayin harin sun kashe jami'an ladabtarwa na Jibwis Zalau, ma'ana kamar 'yan agaji kenan, Alhaji Muhammadu Bakoshi tare da yin garkuwa da matarsa, ko Alhaji Muhammadu Bakoshi in na faɗa daidai, ba tare da yin garkuwa da matarsa wacce ta fi jariri sabon haihuwa makonni 2 da suka gabata, mana makonni 2 da haihuwar jaririn. Allah ya muku rahama, ku duba wannan irin rashin imani. An kashe mutum, an sace matarsa, jaririn zai zo duniya ma da sati 2 ba ƙyale ba sai da aka tafi da shi. To fa duk wannan yana cikin gajiyawa ta fuskar tsaro da za a iya jingina wa gwamnati, da kuma hujjoji ƙwalo-ƙwalo da suke fitowa cewa matsaloli sun addabi Najeriya, addabar da ya kyauta ce 'yan ƙasa sun farka, sun mayar da hankali wajen bin wato matakai na addu'a da matakai kuma na ɗaukar mataki a aikace don ganin yankin su ya zauna lafiya. Duk wani abu da za a faɗi game da kawo ƙarshen matsalar tsaro a yanzu shaci faɗi ne, kowa zai yi zatonsa ne. Wanda suke cewa a sai makamai a kare kai, wannan abu ne mai kyau, amma inda barazanar take shine mun ga yadda Sudan ta koma, yadda makamai suka faɗa hannun talakawa. Muna jin tsoron maƙiyanmu za su iya tunzurawa su matsa mana shiga cikin abin da ba mu niyya ba na yaƙi. Daga ƙarshe idan mutane suka ɗauki makamai, ƙungiyoyi za su ƙara yawa, fituntunu za su yi yawa, sai ka ga ƙasar tana nema ta koma irin Sudan. Kullum ina tsoratar da mu da Sudan, tsoratar da mu daga fitina ta hanyar la'akari da Sudan, wacce yadda ƙasar ta koma, wannan shine lissafin maƙiya, so suke Najeriya sai ta koma kamar Sudan, musamman arewacin Najeriya, amma da taimakon Allah ba za su yi galaba ba. Da haka addu'a ita ce mafita. Mu tsananta addu'a akan Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya karya shirin su, kada Allah ya ba su nasara cikin abin da suka nufata. Sai ma masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan waɗannan rahotanni bari mu saurari wannan saƙon game da matsalolin tsaro waɗanda muke magana kansu, waɗanda suke ci gaba da addabar Najeriya. Saƙo ne mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce mun ba da lokaci mun saurara har ƙarshen sa.
Assalamu alaikum. Wato an kuma tashi da wani mummunan labarin wato kwashe yara daga wani makaranta a nan Minna, a wato a Niger State, a wani yanki da ake cewa Papiri, wajen yankin Babana. A karkumata wannan yanki ne wanda wato ƙungiyar JNIM, wato Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin, wanda suka yi kirarin sun kafa sansanoninsu a wannan yanki na Babana, wanda just 70 kilometers ne zuwa wannan makaranta da aka kwashe yara na makarantar Katolika na nan wurin da aka kwashe da sanyin safiyan yau, wanda ke ba a san adadin yaran da aka kwasa ba. An kwasa da yara da kuma malaman makaranta, inda sun taho da babura da kuma katuwar mota ta van, inda suka riƙa cusa su a ciki, da yaran makaranta da malaman makaranta aka riƙa cusa su. Har zuwa yanzu ita hukumar makaranta ba ta magana ba, kuma ba a san iya adadin da, amma ana kiyasin an ɗibi yara fiye da 100 banda su. Wato wannan abu ya zama wato dole ne ba iya Najeriya ba, a wannan abu ya zama ƙasashen ECOWAS, ƙasashen West Africa, abin da ya fara tsamari a wannan yankuna. A tashi tsaye, ƙasashen ECOWAS, ƙasashen Afirka, EU, ECO, ina ECOMOG take? Wannan abu ya fi ƙarfin ƙasa guda, saboda Kaga wannan ƙungiya na Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin, ƙungiya ce wadda ta ba iya Najeriya ba, gata ta zo ta kafa sansanoninta a Najeriya, ta take addaban wannan yankuna na Mina, na Kwara, na Kogi. To kuma wannan kwasan yara da aka yi daidai inda ta yi ikirarin a watan Julai na wannan shekara, ta yi ikirarin ta kafa sansanoninta a nan gurin, wanda ke su suka riga addaban Mali. Kar kumanta na kwanan nan wanda suka hana shigowar tankokin mai ƙasar Mali cikin babban birnin Mali, wanda har yanzu Mali tana fama da wannan matsala. Suka je suka riƙa ƙona tankunan mai saboda su haddasa bala'i a ƙasar Mali, su haddasa bala'i a Bamako, mutanen Mali su tashi tsaye su wa shugabannin su bore. Wannan dalili kenan wanda ke na bidiyo a jiya akan wannan abu. To ga wannan abu da ya faru a bayan yan mata 25 da aka kwashe a birnin Kebbi, ba a gama da wannan ba, ko sati ɗaya ba gashi an zo a yau da sanyin safiyan yau wajen ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3 na dare sun shiga wannan makaranta, sun kwashi mutane, sun kwashi yara, sun kwashi ɗalibai, sun kwashi mutane, an sun tafi da shi, sun ɓace ɓat. Wannan me yake faruwa kenan? Wannan abu ya wuce abin da ake tunani. Kuma duk wannan abubuwa da suke faruwa, virtually duk jihohin arewa have fallen. Kar ku manta, wannan kungiyoyi na 'yan ta'addancin, ko bandit ne, ko 'yan ta'adda ne, ko 'yan kidnapping ne, suna da alaka. Wannan ya kamata gwamnati ta sani, ya kamata mutane su sani suna da alaka. Wannan wani abu kamar wani coordinated abu ne, wato gashi an yi wancan kwana nan, wannan an yi can, an yi can, an yi za a overwhelming system din, particularly northern part of Nigeria, wanda ke gashi sojojin ma ba su isa ba, 'yan sandan ba su isa ba. Kwanan na ji an ce za a ƙaro sojoji 24,000, 24,000 na za su kai? Ko iya Zamfara 24,000 za su yi wani abu. Dole ne shugaban ƙasa ya magana zai ɗibi sojoji miliyan 1, miliyan ko da 500,000 aka ɗiba sun isa. Amma kwata-kwata in ka haɗa sojojin ba su kai 200,000 ba, 'yan sanda ba su kai 300,000 ba, population ɗin wajen miliyan 230, ga ƙasa, ga dajizzuka daban-daban. So wannan abu da ke faruwa kenan a wanda ke abin ya fara, wato ya so ya fara ɗaukan wani salo wanda ke ƙungiyoyin ta'addanci sun fara mai da arewacin Najeriya wasu wato tiyata ɗinsu na wato abin da ake cewa safe haven, wanda yake yanzu in ka ƙirga akwai ƙungiyar 'yan ta'adda a arewacin Najeriya kala-kala, kowane yanki da irin kalan nasu, kuma da irin alaka da suke da su da uwan ƙungiya. Misali ita JNIM, ita ko Jama'atul Nasrul Islam wal Muslim, tana da alaka da Alka'ida. Akwai su Mamudawa da suke da alaka da Al-Shabab, akwai su ISWAP wanda suke alaka da ISIS, akwai su ga suna, ga su Lakurawa, ga su waye. Haka yanzu arewacin Najeriya ta zama wani dandalin 'yan ta'adda. Ai suna cin karansu babu baka, ana shiga wurare daban-daban. To wannan abu ya nuna cewa kenan wannan kungiyoyi sun wato sun fara yaɗuwa a sansanoni na wurare na West Africa, ba iya Najeriya kaɗai ba, tunda wannan ƙungiya wanda ake zargin masu kwashi yaran nan a Niger State su ne wanda suke addaban Mali, wanda suka shiga Bamako suka hana wato katankoki shiga Bamako. Su ɗin ne waɗannan ƙungiyar ne suna yaɗuwa. To wannan abu a wannan gaba dole mai kira, ina ECOMOG take? ECOMOG ina take? Mun san rawar da ƙungiyar, mun san rawar da ECOMOG Monitoring Group suka yi, wato wannan ƙungiyar, wato wannan reshe na soja na ECOWAS wanda aka kirkire ta a 1990 a lokacin da ta fara kai ɗauki a wato a ƙasar Liberia a 1990, lokacin da aka yi wato yaƙin basasa na farko a Liberia, a lokacin da Charles Taylor ya zo ya yi tawaye wanda da ƙarshe ya samu ya karɓi mulki. Mun ga abin da ya faru a 1997 a Sierra Leone, rawar da ta taka, ta je ta wargaza abin, aka dawo aka yi wa wato Tijan Ahmad Tejan Kabbah ku, wanda 'yan ta'adda ko kuma rebel suka mai ku ya sa Sierra Leone cikin aka shiga, suka je suka warga, suka dawo da shi. ECOMOG suka dawo da shi bayan an cire shi, rebel din aka fatattake su, aka dawo da shi. Mun ga abin da ya faru a 1999 a Guinea Bissau, inda su ma nan rikici ya kaure, suka je suka kwantar da rikicin, aka dawo da shugaban kasa. Mun ga abin da ya faru a 2003, inda rikicin basasa ya kuma kaurewa a Liberia. At this time around shi Charles Taylor ne suka je suka cire shi, suka sa wani. Mun ga abin da ya faru a 2012 a Mali, wannan Malin da muke magana, wanda ita ECOMOG din ta shiga Mali, ta je ta fatattaki 'yan ta'adda wanda suka yi amfani da wata dama na ku da aka yi ake so a yi, suka shiga suka su wannan ƙungiya na Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin. Su ɗan dai sun daɗe suna ta'addi, wanda ECOMOG ta je ta fatattake su, ta watsar da su, aka dawo aka kafa, aka kawo zaman lafiya a Mali a wani lokaci 2012. Mun ga abin da ya faru a 2017 a su Gambia da sauransu. Duk mun gani. Ina wannan ECOWAS ɗin take? Duk da mun san tana fuskantar ƙalubale daban-daban, kalubalen rashin kuɗi, babu funding. Ƙasashen West Africa ba sa so su committing kuɗi. Dama Najeriya ta take committing kuɗaɗe. To tun da wasu shugabanni irin su Buhari da suka zo suka rage funding din wannan organization. Mun ga abin da ya faru a Multinational Joint Task Force tsakanin Najeriya da Kamaru da Niger da Chadi, inda Buhari ya zo ya janye, ya daina funding wannan movement din, ta'addanci ya ci gaba. Yanzu gashi ECOMOG da take da ƙarfi, wanda take zuwa ta wargaza abu komai muninsa, yanzu su ayar reduce ɗinsu, babu wani ƙarfin, babu kuɗi, babu sojoji tsayayyu, babu wani headquarter tsayayye, ga bambance-bambancen siyasa, bambance-bambancen kabilan, bambance-bambance daban-daban. Idan kwanan nan idan muka ga suka yi yunkuri lokacin da aka cire Bazoum, nan ne suka taso haya haya ake so a mai da Bazoum da sauransu. Amma ga abubuwa suna faruwa, lokaci ya da za a dawo da ECOMOG, a dawo da ECOMOG Monitoring Group, a empowering ɗinsu. Ƙasashen Afirka babba, especially West Africa, ta'addanci yana yaɗuwa. Wannan ƙungiyoyi da kuka gani suna yaɗuwa. Yanzu ana so a dawo Afirka wannan saboda ana suna an su ISIS, su Al-Qaida, su Al-Shabab, su waye, suna fuskantar turjiya wannan yankuna nasu. Yanzu ana so a dawo da Africa, particularly West Africa, inda za a samu vulnerable areas irin arewacin Najeriya, wuri wanda ke is loose, yanzu ya koma. Wannan abu da ake ganin kamar wasa-wasa, wallahi ba iya gwamnatin Najeriya ake za a kira tashi tsaye ba. ECOMOG, West African countries su tashi tsaye. In ba ka ba, wallahi za a waye gari aka gaba ɗaya an mamaye duk vulnerable areas na West Africa. Dole lokacin a kiraye kiraye su Najeriya tana da rawar da za ta taka wajen farfado da ECOMOG. Najeriya ita take funding ECOMOG, ita ta riƙa funding ECOMOG tun 1990, amma shugabanni daga baya bayan nan suka zo ba su kashe kuɗi, suka riƙa withdrawing. Ko mun yi mun kuso mu we are the richest country in Africa, so dole we have to lead the way. Abin da ya faru kenan Multinational Talk, Buhari ya zo ya hana. So this is time. Wannan abin is terrible, abin da ake faruwa ga Kano nan, tana ana ta attacking wurare a Kano. Kano that used to be relatively safe, yanzu duk ya. So this is terrible. Dole masu ruwa da tsaki, particularly arewacin Najeriya, presidential advisor on security masu Nuhu Ribadu, you have a role to play. You have a role to play. Kana jin abin da ake faɗa. You have the role to play at national level, you have the role to play at the regional level na resuscitating ECOWAS, na dawo da Multinational Task Force da ke Borno.